To shikenan, bari mu ɗora. Suratul Luqman alaihi salam. Na'am, insha Allah. Abin da ya shafi jiya mun faro karatu a cikinta, mai tafsiri yake cewa abin nan a sura ce wadda Allah ta'ala ya saukar da ita domin ƙalubale ko raddi zuwa ga mushrikai wanda suke inkari akan annabta ko gaba ɗaya ma saƙon da Allah ya aiko manzon Allah da shi. Shi sa tun farko aka ce tilka ayatul kitabil Hakim hudan wa rahmatan lil muhsinina. Muhsini kuma shine wanda ya yarda akwai Allah, ya yarda kuma zai ba Allah. Idan sa bai gani amma ya ɗauka kaman isani anta Abdullahi ka annaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To ta zo tana wannan ne. Me yasa aka ce ta zo ta gaskata manzon Allah, ta kore makircin mushrikai? Wani irin makirci? Shine ya ce wa minan nasi man yashtari lahawal hadithi li yudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidha huzwan ulaika lahum adhabun muhin. Daga cikin mutane akwai wanda suke sayo zance na wargi. Jiya da an dan ba mu sansale akai, ka gani ko? To ala takasiri kamar a ce yanzu a ce an sai fili na wa'azi. Misali a ce wani mai kuɗi ya sai fili, za a rinka saka tafsirin Susaid hafizahullah. An lura? Shi kuma an san me zai tsage gaskiya ko? To sai wani ya maza kafin sai wani fili, bayan zama da ya gama sai wani fili. Wannan filin me zai yi? Warware abin da su sai su kai. Shine lahawal hadith. Ya warware maganganun da aka kawo na cewa wajibi ne al'umma ta dawo biyayya ga tafarkin Allah. An sauka daga kan tafarkin Allah, a zalama mahukunta ba wakilan Allah ba ne, ba wakilan manzon Allah ba ne. Wani ya ce Allah ne ya ba su mulki. Allah ya ce abin nan menene ma? Qul Allahumma malikal mulki tu'til mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. To gashi nan Allah ya faɗa shine mai ba da mulki. An lura? Saboda haka an zo ana wa masu mulki hasada. Allah ya kare mana, ya ce shugabannin su. Allah ya ba su kariya, ya kare daga sharrin mahasada. Su ai mahasada masu wa'azin ada zuwa ga Allah, abi mai mulki wanda yake tafi da mutane bisa tafarkin Allah. To shi ma wannan yana daga cikin lahawar hadith. Wannan larabawan farko da aka an ce mutum yakan sayo ya samo baiwa wadda ta iya waƙa, ya sayo ta ba ta da aiki illa duk inda take waƙa take, in aiki take masa tai tana waƙa, ko ya zauna da ita ya sa kujera aje tana waƙa. Waƙan nan kuma ana jin ta, ta iya waƙa mai daɗi. Ga balarabe da son waƙa, da mata ne da yara su kuma su ta ɗauka, su ma su ci gaba da karrarawa. Kamar da yanzu da ake yin waƙoƙi akan wani abu na daban wanda zai iya kishiyantar yan gwagwarmaya. Misali in kun yi waƙa gwagwarmaya, ƙila wani zai ɗauka sai ya juya ta ya mai da wani abu na daban, kuma a sa ta gidan rediyo ne, gidan talabishin ne, ko kuma naku daman ba ku da ƙarfi, ƙila ma a ce naku ma ba za a sa ba, sai dai a dinga sa lahawal hadis. In mai tafsiri ne ba za a sa mai faɗan gaskiya ba, ta bakin ɗan gwari daga faɗan gaskiya sai kan kama zage da ni. Sai a dinga sa lahawal hadis wanda zai fassara daidai da yadda gwamnati take so, daidai da yadda mai iko yake so, daidai da yadda al'ummar zamani take so. To irin wannan duk ana kiransa da lahawal hadis. To kaga duk mai sayan wani fili a saka wani ko malami ne ko wani shiri ne na shiririta ko wani kaza kaza, duk ire-iren wannan abubuwan shi ma yana daga cikin wa minan nasi man yashtari lahawal hadis li yudilla an sabilillahi wa yattakhidha huzwan. Hanyar Allah kuma a ɗauke ta cikin istihza'i, amma ƙila a rinka suka ko ƙila ayi waƙa a ce ina kuke masu baƙaƙen kaya, dangin su gizaka wane ne, kuma zai shiga zukatan bakunan yara da mata. Ko da dai ba zai daɗe ba, Allah zai yi jeho wani bala'in da zai sama a ji ba a san jin ma wannan waƙar dai. To amma dai karan farko sai an yi wannan lahawal hadisi. To kuma za ga mafi yawan lokaci wa'annan ɓangaren suna da kuɗi, suna da kayan aiki, wanda shi ɓangaren abin da ya shafi zance na Allah Maɗaukakin sarki ɗin, sai dai mu'ujiza da buwaya ta Allah ta yaɗa abin, amma ba dai wai dan mahukunta suna so ba ko wani abu makamancin haka. To kamar irin wannan yana daga cikin wa minan nasi man yashtari lahawal hadis, wanda ya sa a buɗe masa wani feji A Facebook ne ko Twitter ne ko WhatsApp ne, ya rinka sa kuɗi ana sayan data, ana tura wasu abubuwa na daban wanda za su yi against ɗin kira zuwa ga tafarkin Allah, su kishiyanci wani abu wanda yake na Allah ne. Wannan abu shi ma gashi nan kala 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 kala. Minan nasi man yashtari lahwal hadith kan wa idza tutla alaihi ayatuna. Shi mai irin wannan abun aka karanta masa ayoyin Allah, ya ji wa'azi sak zuwa ga Allah, yake cewa abin nan walla mustakbira, sai ba da juya, irin nuni ne ake da ya ji magana Allah sai kawai ya ɗauki hankalinsa ma daga wajen. Mustakbiran, yana mai girman kai, shi ya wuce ya ji wannan magana, ya wuce wannan hanyar. Ka Allah ya samu ayai kaman bai ji ba. Ka anna fi udhunihi waqaran, kai ka ce a kunnensa akwai wani toso mai nauyi wanda yake hana shi ya ji magana. Jiya ne mana misali, kamar a ce ya sa a MP mai dan tsinin bakin nan, kuma ga wani rugugin kiɗa ya kunna, kaga ko mota ce ta biyo baya dai a dafa shi a ce kai, amma ba zai ji me ake yi ba, balanta ne wani wa'azi. To shine ka anna fi udhunaihi waqaran. To waqaran ɗin nan shi ma na mana kwatance ne, isti'ara da abin da ya shafi shi a headphone zan ce, ba MP ba, headphone wanda ake sa shi ya kuɗe a kunne. To ko iya shi ne ma ba a kunna kiɗa ba, in dai irin ɗan siri ne nan ya ga danna shi, shi kaɗai ya isa ya wakilci waƙaran ɗin nan. Ka gani ko? To aka danna aka buga, wanda kuma an buga ba zai fita ba, shikenan dindindin kunnen ya doɗe. To shi ake nufi da abin da ya shafi a waƙaran. Fabashshirhu bi azabin alim. Me irin wannan ɗabi'ar, ya ji gaskiya ya yi kaman bai ji ba, to an ce a yi masa bishara da azaba mai raɗaɗi. Sai aka ce fabashshirhu ɗin nan istihza'an ne, don bushara ne da za a ce albishirinku. To mutum za ka ji ma a Hausa an ce albishirinka, sai ce goro, saboda ƙila a lokacin Hausawa goro ne ya fi burge kowa ko. Amma yanzu in ka ce albishirinka, mutum ya gana ma yana iya ce maka dubu yar 1,000, ko albishirinka ya ce kwanan shinkafa, kwanan shinkafa zan baka. Ce Allah ko ce Allah wallahi. Ce to yau matarka ta haihu, an lura ta haifa ma yan biyu duk maza, ko kuma kana abin da yake so ka gani. Albishirinka, an lura, sai ce sabon lifan. Ji Allah ko ce wallahi zan baka sabon lifan. Ce to an sama rana da wance ta ce ba wanda take so sai ke ce dallafa saboda ta fara baro garin. Ya ce ai yanzu dai magana yanzu komai da komai an daidaita. Sai na lura. To kaga duk ire-iren wayannan abubuwan, to shine ake ya mutum a ce masa albishirinka. Amma nan saboda istihza'i sai aka ce ka ce masa albishirinsa, me zai sa rai? Eh, sai ya ce sabon lifan, an lura, ya ce shanunka gaba ɗaya da kamar a ƙauye ana kiwo duk an sace su. Wannan albishir ce? Mutum zai ji daɗi? Albishirinka, sai ce zan maka sabuwar shadda ta nan ɗinka da sallah, ce babanka ya mutu jiya. Za ka bashi? Albishirinka, sai ya ce zan baka 100,000, ya ce jiya da yamma gidan ku ya ƙone, ba abin da aka ɗauka. Za ka bashi 100,000? To irin wannan ne. To shi ma aka ce bushra lahum, ai abin nan aka ce fa bashiru bi azabin, kai masa bushara. In ya faɗi, in ka ce masa albishirinka, sai ya faɗi duk wani abu da ake na bushara, ka ce kai ɗan wuta ne. Kaga sai ya turus da aka yaya, ya ce da abin da kai ba ka ki amsa manzon Allah ba, ka ce ƙarya yake yi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafin fara kiransa kuna kiransa Muhammad al-Amin, ko ka ƙarya ta shi. Sai to shi ma shi sa Allah ya fara ma da dangwali biya, ya ce ma albishirinka, sai ka sa rai sai a ce wuta zaka. Eh, turus, ka gani ko? To shine aka ce istihza'an ne, aka ce musu fa bashiru bi azabin alim ɗin nan, azaba mai raɗaɗi ko muhinin ne ma. Eh, haka ne, da azaba mai raɗaɗi aka yi masa, aka ce ai masa abin da ya shafi a bushara. To sai aka ce innal ladina amanu. To shikenan, yanzu an canza kafa, yanzu an gama da wayancan kangarau din wanda suka ce su ba su yadda ba. Yace innal ladina amanu wa amilus salihati lahum jannatun na'im. Ka gani ko? Amma wanda suka yi imani da abin da annabi Muhammad ya zo da shi sallallahu alaihi wa sallama, kuma suka aikata ƙwarai, ka gani ko? Aka ce mana lahum jannatun, ka gana, bushra lahum, albishirin zundame, jannatun na'im, aljanna wadda take, shine mai tafsiri ke ce mana basatinun, amna musu albishara da gonaki zatun ni'mati, wadda aka lulluɓe ta. Kamar a ce yanzu aka ce gonar Obasanjo, in ka shiga ciki me baka har tsammanin zaka samu a ciki?
Sai abin da ba zai yi a Najeriya ba. Tufa ne, mangwaro ne, lemo ne, na 'yan tsuntsaye ne, kaza na Hausa ne, na gidan gona ne, naman ɗawisu ne, tale-tale kake so, agwagwa kake so, dinya kake so, gashi nan dai gashi nan a ciki. To irin wannan gonar, to wannan gonar ma ta Allah ce wanda ya ce fiha ma tashtahihi al-anfus wa talazzul a'yun. Ka gani ko? Cikinta akwai duk abin da rai take so kuma ido in ta gani ta ji daɗi. Wani gun ma aka ce a cikinta akwai abin lam yudmishunna insu qablahum wala jan. Akwai abin da mutum bai taɓa tsammanin akwai su ba. Bai taɓa sa malin safa akwai wani nau'in kayan hole rayuwa irin wannan ba. Sai da ya je aljanna sai ya gani. Ka gani ko? Akwai wanda kuma yake cewa a cikinta akwai abin da mala uzunin samiyar wa mala ainun ra'at. Akwai abin da kunne ba ta taɓa jin labarinsa ba. Ido ba ta taɓa gani ba. Mutum yana shiga aljanna duk binnancinsa ya zama ɗan ƙauye. Yawwa, ya zama ɗan ƙauye, garin kallo ma ya dinga tuntuɓe. A gani ba dan dai ita aljanna in kai tuntuɓe za ka faɗi, hurul ini ta cafe ka. Ka gani kana tuntuɓe ta ce ya zahara sai ya ganga a hannunta. Wal ila in kai wani baccin ma sai wani lokaci kuma za ka farka, to hurun ta cafe ka za ta kai ga inuwa ta ajiye ka ɗan huta. Ka gani ko tuntuɓen aljanna. Tuntuɓen aljanna shi kada ya shekara ma ko tunda duk tuntuɓe ɗaya hurul ini za ta cafe ka. Kila wani ma zai ta gabza tuntuɓen da gangan saboda a rinka cafe shi ko. To shi ne da saboda haka a wannan kenan. To yake ce mana basatinun ne wanda zatun ni'am. Yanzu dai an gane jannatun daman jam'i ya kawo mana ko, lahum jannatun shine basatin, jam'i ne na gonaki. Guda ɗaya a ce mata jannatun, ƴar ƙarama a ce junainatun, ɗan lambu kenan, lambu sai a ce junainatun. A gani ko? To shikenan, basatin zatun ni'imati khalidina fiha, kuma shi ya je kenan wannan ni'imar shikenan, ba wani rana ba wata tenuwa da za a ce tenuwarsa ta ƙare ko kuɗin hayarsa ya ƙare. Kuma kullum sabon abu ne yake zuwa masa, kullum sabon abu ne yake zuwa masa na ni'ima wanda bai taɓa ji ba, bai taɓa gani ba. Allah kai mana rahama da rahamarka, ka taimake mu dan daraja Annabi Muhammadu da Ali da Fatima da Hassan da Husaini, ba dan mun cancanta ba. Allah muna kwaɗayin wannan al'amari, in muka rasa mun yi hasara, hasarar da ba irin ta. Allah ka kar ka hasarantar da muka ka tabar da mu. Khalidina fiha, zai dawo mu a ciki. Wa'dallah, wannan alƙawarin Allah ne. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. An ce wa'adallahi haqqan, ya ce wa'adallahu zalika wa'adan haqqan. Allah ya wannan alƙawarin, alƙawarin gaske kuma ba gangan ba. Duk wanda ya ɗauka gangan ne to yayi ganganci. Ka gani ko? Mutabiqan lil waqi'i, daidai yake da waqi'i, ma'ana ga yawo jini na wuce na ɗaya ko kuma sha yanzu magani yanzu, shine mutabiqan lil waqi'i. Wa huwa al-azizu, shi kuma Allah buwayi ne, alladhi la yughalabu, ba a rinjayarsa. Me yasa aka an ce ni'ima ce ta aljanna zaka dawo a ciki, kuma kullun kai dan kauye ne, kullun za a gwada ma abin da baka taba gani ba. Kila wani ya ce shi ko kullun ya tambayi Allah abin da bai taba. An lura? To aka ce maka huwal azizu, shi buwayi ne, baka isa ba kai ta tambayar. Kullu yawmin huwa fi sha'an fi duniya wal akhirah, imanin ce ma haka ko duniya da lahira. In ma ga za ka kure Allah to kullun ka kago wani abu da kake so ka gani. In ba huwal azizu, buwayi ne. Wannan ni'imar da aka gaya ma din, duk abin ka sai Allah ya kure ka. Yawwa, gara ma ga yadda kawai baka san ko in ma dai mutum ya je lahira zai ja, to ya je ya gwada ya gani. Ka gani ko? Alladhi la yughalabu alhakim, kuma gashi mai hikima. Ai alladhi yaf'alu kullu al-ashya hasaba salah wal hikima, yana aikata kowane abu gwargwadon maslaha da kuma dacewa. Kowane abu in yi haka yake. Wata nan da malam Turi yake cewa ka ɗauki kanka kawai, a gani ko hikima, ka auna haga bakinka a jikinka, inda za a tambaye ka ina ka fi so Allah ya ma bayan nan ne, ka zaɓi wani waje a maimma da bakinka. Za ka iya zaɓo wani waje wanda ya fi nan da aka yi ma shi dacewa, ko hancinka ya ce ina ka fi so a yi ma hanci, ko kunnenka yadda ya dasa shi ɗin nan. Amma a tambaye ka a ce inda so samu ne ka a yi ma kunne, Allah ya tambaye ka ina ya kamata ya maka ba, ya ce sai ka zaɓa ka gani, ko ka ce a yi ma a duwawu, Ko kuma a ma ɗaya gaba ɗaya baya, ko kuma a ma kan a buɗe ƙofar ta kalli sama. Kaga ruwa ya zo, amma duk wanda decoration da Allah ya duk guguwa da iska, duk ruwan da yake ba zai shiga ba. La hawla wala quwwata illa. Haka hanji, dubi yanda ya gayi shi, aka sallah aka yi daidai, haka tsaga ido, haka gira, da duk wani nau'in abu da Allah ya tsaya yi ka haka. Haka ne ko? Ya ce inda za a tambaye ka ina ne ya fi dacewa za ka ci gyaran Allah, za ta ciwu? Aha, mutum yana cin gyaran Allah, ana gyara masa shi kuma yana shiga jama'a zai gana darewa. Wannan fa an lura, ko ya ce shi haƙoransa ya fito, duk a fito da su waje, a jera su duk a waje kara tsawo ko. To shi kenan, Allah kenan. To kaga aljanna ma haka yake. Wannan tsarin da yana aljanna din haka shine abin da yafi dacewa kuma bisa hikima yi. Khalaqa samawati bi ghairi amadin tarawnaha. Khalaqa samawati shine ya halicci sammai daga ta ɗaya zuwa ta bakwai. Tarawnaha, ga ta nan kuna ganin ta, bi ghairi amadin, ba matokari. La hawla wala quwwata illa billah. Tarawnaha, ga ta nan kuna ganin ta, bi ghairi amadin, babu wani ai biduni a abin nan o biduni o umidatun tarawnaha, ba tare da matokari ba, ga ta nan kuna ganin ta. Wanda in ma da matokarin, ido yana ganin matokarin ta, to wannan matokari menene shi? Ido bai ganin sa ba, kuma a taba shi kuma bai tare ko ina ba. Zai yiwu a ce a yi ɗaki an sa dirkoki an tallabe shi, amma in ko kasa ko ɗaka ɗaki an zuba dirka wajen guda ko masallaci, amma sai ka shigo masallacin ga duk fili ne, ko ina za a iya sa tabarma. Zai yiwu? To amma shi Allah ya nasa yana da umdi da ba umdin da ya sa ma ya kare idan ka bai ganin ta. Bi gairu umdatin tarawnaha. Tarawnaha din tana magana guda biyu: in ma ga sama kana ganin ta ba matokari, ko kuma bai sa matokarin da idan ka zai gani ba, amma akwai matokari, amma idan ku bai ganin matokarin. Ka gani ko? Yanda ka zanga shiga masallaci ko rufin ɗaki, a ce yanzu zamani yayi, ko a ce China ko menene ɗin Bega ɗin da ake cewa za su iya yin gada, Julius Berger ɗin nan za su yi gada ta tsallaka ruwa bigari a abin nan a madin taraunaha, amma ba za ka ga ƙafafun da suka kafe gadar ba, ga ta nan da ita kaɗai ɗoɗar ta miƙe akan ruwa. Za su iya wannan gwanin da ta Allah? To amma shi Allah zai yi gada mai matokari, amma ido bai ganin matokarin, kuma ba a karo da shi, amma kuma akwai shi. Wannan wani irin matokari ne? Kudura da irada ta Allah madaukakin inda ya gwada maka shi fa daban ne. A gani ko? Buwayi kenan, ya ansa suna na azizu din abin nan. Sai ke cewa sannan wa alqa fil ardi rawasiya, ita kuma ƙasa sai ya wurgo mata, ya kakkafe ta da rawasiya masu kame ta. Suwaye? Ce jibalan. Menene ma'anar rawasiya? Abin da aka ce mana jibalan, duwar watsu. Ka gane ko? An tami da bikum, ai li Allah, sai zama ita ba ta a wajen, amma in an zo fassara sai an sa an tami da bikum. Ka gani ko? Ai li Allah tami da bikum, saboda kar ƙasar ta dinga zagaya da ku, ko da ma tana ma iya hargitsawa. Ba aka yi girgiza ƙasa ba wani wajen, in Allah ya tashi nuna aya da jarabawa, sai ga gari guda wani ya yi ƙasa babu shi, sai dai a yi addu'a kuma ce Allah ya ji kansu, kai musu rahama, ka karɓi uzurinsu, ka gafarta musu. Ka gani ko? Amma abin da ya shafi wannan gari an wuce wajen. To Allah ta'ala ya ce, kamar yadda muka faɗa kwanaki da aka ce mana ruwa, duniya an kasa ta kamar gida 10, kusan uku ne ƙasa in ma ya kai, duk ruwa ne sauran. A gani ko? Uku ne zai zama bako da wannan ruwan da zai kafe ta da sauransu, amma ya sa dutse, shi ma wannan dutsen akwai mu'ujiza a ciki. Yanzu zuba ta Abuja, ko Abuja ta cika? Ai ko Abuja ba ta cika ba. To duwar watsu aka sa. To su wannan wani irin duwatsu ne wannan an zaya shi zai yi fawa da izza da buwaya, kuma ga ruwa abin da yake mai laushi ne, mai faɗin gaske, kuma ba tare da yayi wannan raurawa ɗin ba. Akan ruwa muke nan ƙasa. Me yasa an tashi haƙan neman ruwan sha ake tona rijiya? Ka duba in masu haƙan famfon burtsatse suka zo, in suka tono wani abu, in ruwa yayi sama, sai an yi ƙoƙari wajen baya da kariya da ba shi haƙuri da toshewa.
Sai a sa masa mukunni wanda zai rinka badawa daidai gwargwaron yadda ake so. A gani ko? Inda za a bar shi to sai ya shafe gurare daban-daban, wannan ruwan sai ya tada gari. Famfo ɗin an kwakwala in ruwan ne, to inda za a bar shi, saboda haka Hausawa ake cewa an taɓo kogin ƙasa. To kogin ƙasa fa wanda fa muke kai ba kenan ake nufi. Wa alƙar rawasiya, ya sanya duwar watsu, ka gani ko, ta riƙe shi. An tami da bikun ai la Allah tamida ai tattariba, kata rinka kaɗawa tana tangal tangal da ku. Kamar da nake cewa lokacin da muna yan ƙananan yara haka, yan shekaru 11 haka, da shekaru daga 10 zuwa 11, lokacin da in muka fito daga cikin fage, in muka zo plaza inda kwari take da masallacin Idi, to shi masallacin Idi an fito akwai yan awaki kuma akwai tarin ƙasa daidai inda Idi yake nan, kuma wani katon tarin ƙasa ne nan muke hawa muna gangarowa. A nan muka koyi shi kekuna ne, in ka karɓi haya keke sai ka hau kai, sai ka hawo keken. Kai, Allah akbar, Allah yana kare yara, ka gangaro. Kuma gaban mu kwata ce ta plaza can in ka silmiya, kwata ce kuma mai ruwa mai kyau da yana tafiya lokacin nan. Wannan karfan nan mai kama da na sabis a lokacin kamar ka fita daji ne kaga sabis, ka gani ko? To yana bakin kwata kuma ta plaza nan muke zuwa. To idan ka dan tsallako daga nan masallacin Idi, kana ɗan tsallaka kamar titin nan, lokacin ba titin dai, amma dai hanya ce ga nan za a wuce. To in ka tsallaka kana shiga cikin masallacin nan din daga daka aka yi masallacin Shehu Ahmad Tijani, daga nan shine har sai ka zo kusan bakin Badala ta wajen unguwar su wannan shugaban ƙasar da aka kashe, Murtala, ka gani ko? Har sai ka zo dindin wajejen rawaki, yan kawai cana ake koya a wajen, yan buksin ne a wajen. Kuma kana tafiya za ka iya ganin ruwa gaban ka, gashi nan kuma lunguna lunguna ne, da ne da an yi ta'addanci a wajen nan, saboda akwai wannan abu mai kama da take da suna gamba surkum surkum, in ka shiga wajen daji ne mai duhu, amma ƙananan yara duk mun shiga mai tayawon mu, har aka zo aka yi wurin kashe yan fashi a wajen stadium ɗin nan aka yi wajen da ake harbe yan fashi, nan ma ƙaran daji ne ake dogo katanga, in za a harbe yan fashi sai a je a yi kallo a dawo, a gani ko? To an tami da bikum ɗin nan, lokacin da muke zama na karatu, in da na zo kawai nan gun kawai nake tuna, kawai ni na hanyar ƙofar matan nan nake koma lokacin nan tana yawanta, in kana takawa haka kawai wajen yake. Shi yasa ba abun mamaki ba ne wanda ya jan wajen a da, dan kaga titi baya zama a wajen, da mamaki ma a ce an yi titi a wajen ya zauna, a gani ko? Na'am, takaloba haji Malam Ibrahim, a gani ko? Takaloba. To haka muke ta yawo a kan ciyayi. To shine, to saboda haka wannan misali ne yasa ya kawo, sai muke faɗa wa alqa fil ardi rawasiya jibala an tamida, ay li alla tamida, ay tattariba bikum, ay ma'akum. Wa batha, ka gani ko, aina sharafiha fil ardi din kenan, min kulli dabbatin, sannan ya zuba dukkanin halittu, bari mu ce halittu, min kulli dabba. Ka san wani sai ya ɗauka ya ce da shanu da awaki da raƙuma da wa, a'a, in aka ce dabba aka shiru haka ka shiga ciki, kai ma dabba ne. Duk wani mai taku da kafa ɗaya, biyu, daga kafa biyu, akwai abu mai kafa ɗaya? To suna wani tsoho na jallo, ai ba mai kafa ɗaya sai in larura ce ta samu ɗaya ko ya samu gadago. To daga mai kafa biyu zuwa huɗu zuwa mai kafa 20 da wani abu, ko mai kafa 50 ko ma sama da haka. Dan nan za ka iya ƙirga kafa shanshani, an san shanshani ai ko? Yawwa, za a iya ƙirga kafa sa shar ga ta nan, kuma kowace aiki take, kowace in ɗaya kuma ta samu matsala ya san an samu matsala. Yanzu shi yana ciwon kafa a cikin wannan wajen kafa 100, amma ɗaya in ta samu matsala, shanshani ubangijinsa ya sani, kuma shi ma ya san bai da lafiya yanzu daɗa an dinga jaje ya kafa yana alhamdulillah ga tafa wajen nawa a gani ko ba ruwansa. Amma in ɗaya ta samu matsala to akwai problem in ya tashi tafiya, ka gani ko? To shine saboda haka yake ce mana wa basa fiha min kulli dabbatin, ya zuba duk wani madagura ƙasa, haka ake faɗa da Hausa, ban san inda wata fasara madagura ƙasa, ma'ana mai tafiya ba da jan ciki ba, mai tattakawa, ka gani ko? Masu jan ciki su ma sunansu daban, balantane kuma masu tashi sama a tsiyo da hasharat, sauran ƙwarika. To dabba ta shafi komai, sai dai an ce mana shine in an tashi fassara a Larabci sai alhayawan, halittu. To aka ce mana hayawanin naɗiƙi, to nan ne ya zama ɗan adam, mutum kenan, ka gani ko? Hayawanun naɗiƙi. To yanzu an ware, amma aka ce hayawan daga mutum har alade shi ma duk hayawan ne.
Dabba, ka san wani an tashi cin mutunci ya ga an ce da mutum dabba, to kai fa kamar baka ce da shi ne mutum, in ya bata ma da ya ce mutum kawai. To mutum ni din zaka ce wa mutum ji? An ce ma mutum din, mutum din. An lura kuma kaga wannan ai suna ne mai tsada. Ka amma sunan mutum a ce ka cika mutum, ai kaga mai, amma mutum ya ce ma dabba, to dabba shi fa me? Ka gani? To shi ne saboda haka zai ke ce mana a abin nan min kulli dabba wa anzalna minas sama'i ma'an, kuma sannan muke wa anzalna ma'an, muka saukar da ruwa ko minas sama'i daga sama, fa ambatana fiha fi me fil ardi ɗin nan, ka gani ko, min kulli zaujin, daga dukkanin sunfi, min asnafin nabati, daga sunfi na abin da ya shafi a tsirrai. Zaujan na farko ana nufin kaman gero, akwai namiji akwai na mace. Dawa akwai namiji akwai na mace. Ina muna zazzaganci ko, akwai namiji akwai mace. To bari in haɗa da kananci ko. Haka komai daga sani akwai namiji akwai macensa. Kowace halitta shine zaujin, min kulli zaujin karimin, mai karamci. Na ɗaya wadda kuma ita ce mafi girma. Sai kuma batun zauji da ake kawowa, kamar a ce mana zaujin shi ma ana kawo ninki biyu. Kaga maka ce ai na ce gero ko, to mazaunin karkara akwai abin da ake cewa geron tsuntsu. An lura? Kaga namu daban kenan, nasu daban. Haka nan ka ce dawa, nan ma sai ka ji an ce akwai dawa kwaɗi ko haka dai, kowane abu da haka ce dawan gada ko, yawwa. To kaji shi ɓangaren bana dawan gada ake cewa. In ka ce gyaɗa ko, ita ma akwai me? Akwai gyaɗar awaki haka. To shi ma zaujin ne, ka gani ko? Haka nan idan aka ce akuya, sai a ce akwai akuyar daji, ya sunanta? Barewa. Ka gani ko? Haka nan saniya akwai ta gida akwai na daji. Raƙumi akwai na gida akwai na daji. Haka shine aka kawo mana batun wancan da aka ce ka annan humurun mustanfira ko mustanfara. In aka ce mustanfara to ta gida kenan. In aka ce mustanfira da kasara ta daji. Ka gani ko? To saboda haka shi ma ana ɗaukar sa a batun min kulli zaujin karim. Zaujin ɗin shine kamar wannan raƙumin gida da na daji, jakin gida da na daji, kaza kaza, da mutum na gida da na daji. Komai na daji sai ga yana nema ya ɗani na gida a kyau. Amma mutum na daji da mutum na gida wanne ya fi kyau? Eh, Allah ko? Mutum na gida ya fi kyau. Amma to kaga wannan ai ba ƙaramin karrama, wal qad karramna bani adama, haka Allah ta'ala ya ce. Amma mutum na gida kaga ya fi na daji kyau. To waye mutum na daji? Waye mutum na daji? Waye mutum na daji? Yawwa Alhaji, kaji mana ya ce biri. A gini ko? Mutum na daji kaga biri. To ai ya mutum na gida ya fi kyau. Ko ba komai shi in ka ga riga a jikinsa ma kai ma akai. An lura? To daɗa dai kaman wannan shine abin da Allah ya kawo dai, shi ma duk za mu kawo. Haka ko mutum ɗin kaga biri akwai na mace akwai namiji, mutumin daji kenan. Mutum na gida akwai na mace akwai na miji. Shanuwa ta gida akwai na mace akwai na ɓauna, ita ma akwai na mace akwai haka duk. To zaujin dai karimin shi ma da haka yake, a zauji mai karamci. Domin yanzu in ba dan zaujin mai karamci ba da Allah ya yi mu mutane, a ce mata kuma sai aka yi su a mutanen daji, ya zama zaujin karimin? Eh, a ce in ka tashi aure dai ka je daji ka samu wata biriya kowace kala ce, zauja karima ce. Ka gani? To shi ne zaujin karimi ke. To shi kenan, bari mu wuce gaba. Wahti da sinfin min asnafin nabati karimin ai zu karamatin, mabucin karama. Ai kuna san lalle babu karamci mutum ya zama mijin biriya, ko biri ya zama mace tana ta girma ta isa aure amma ba ta samu mijin za ta aura ba sai biri. Ka gani? To ashe kaga wani abu da ake na wannan zamanin da za ka ga mace ta mai da kanta matar kare ko matar biri, kaga ta wulakantar da kanta kenan. Ka gani ko? Ta mai da kanta da ita da shi duk ɗaya. Ko mutum ya mai da kansa mijin jaka ko saniya ko raƙuma ko kariya ko gashi nan gashi nan. Za ga wasu abubuwa da ake a wajen nan, Mafi yawa za ga cikin Turawa na aka fi za ga mace ta haifi mutum kaman kare, wani ta haifi mutum kaman haka dai, wani irin abu. To ba fa a banza ba kwatankwacin irin wannan abin yake faruwa, saboda wasu suna mai da kansu da mutum ne fa, yana da matarsa, yana da kare, amma da shi da karen wannan matar duk ba ruwansa, ya zai tadda ita suna mu'amala da karen lafiya lau. Nan ma sai ya sayo masa wani abin da ya fi so, saboda ya taimake shi, ya rage masa aiki a gida. Dama yana buƙatar in yanzu zai kwanta ya huta, saboda haka yanzu karansa ya biya wa matarsa buƙata. Haka ne ko? Kuma ba ruwansu su. To irin wannan kaga ba zaujin karimin ba ne. Dada bari mu wuce jama'a, mu yi haƙuri. Ya ce mana hadha alladhi zakara khalqullah. Duk wannan abubuwan da muka ambata, kamar da ya ce a dunkule a aya, ya ce mana ne, barka da zuwa baba, hadha khalqullah, wannan ita a halittun Allah, wannan ita ce halittar Allah. Kun lura? Hadha ma zukira ko ma zakara, wannan abin da aka ambata ko abin da Allah ya ambata mana, khalqullah, halittun Allah ne, ai makhluqullah. A gani ko? Fa'aruni ma za khalaqa allazina min dunihi. Yace ku gwada, in ji annabi, menene a wanda ba daga Allah yake ba ya halitta? Menene abin da kuke bi ba Allah ba ya halitta? Ko kuma menene wanda ba daga Allah yake ba ya iya halittar muku? Kun lura da wannan? Me yasa ake cewa min dunihi? Kaga annabi Isa salamullahi alaihi, Allah ya bashi dama ta yin halitta ko? Wa akhluqu lakum min at-tayri fa anfuku fihi fa yakhuzu tayran bi idnillah. Kaga ya ce da izinin Allah. To ina wani wanda bai da alaka da Allah? Ku gwada me ya taba halitta. Amma yanzu aka ce gwada mana abin da wani ba Allah bai halitta wanda yake da alaka da Allah, za ka kawo batun sa annabi Isa, abin da suka yi. Wasu suna kawowa, ban ga wannan sarahatan daga cewa haka ra'ayin ahal bait ya tauba, cewa irin su mujiya da jemage da kowane ne ɗayan ma, na'am. To shikenan, abin da yasa suke da bakin jini a sauran tsuntsaye wai saboda su annabi Isa ne ya yi su. Haka wasu suke faɗa. To ba mu sani ba ko haka ɗin ne a ilimi. An taɓa jiwa wani ya taɓa ji sai da ya faɗi wannan magana? Yawwa, cewa da mujiya da jemage, shi kuma jemage abin da yasa bai iya in ya sako ƙasa bai tashi, wai ba halitta Allah ba ne. Da izinin wa aka ce a yi? A'a, da izinin wa mala'ika yake hura rai ga jariri a ciki? To ashe da jariri shi ma sai ya zamo a ce halitta mala'ika ce? A'a, bi ma'ana wani ba Allah bai halitta, ko kuma wani wanda bai da alaka da Allah, shine fa'aruni ma za khalaqa alladhina min dunihi, wannan abin da wa'anda ba daga Allah suke ba suka halitta. An lura? To shine yake cewa wannan halitta Allah ce. To kaga idan wanda yake wannan halitta, kai kanka kana daga cikin halittar, aka ce ya ce bai halicce ka ba sai dan ka bauta masa, sai ka ce a kai ba shi zaka bauta ba, wannan zaka bauta, shine mai yawa bukatu. Sai aka ce to ka gwada daga cikin abin da yake jikin ka me yayi ma? Babu. To ya halitta ka bauta masa? Ya halarta haƙƙin Allah ka bai wani? To bari mu ji. Yace hada alladhi dhukira khalqullah, halitta Allah ce, makhluqullah. Fa aruni ma za khalaqa alladhina min dunihi, ay min al-asnam. Yawwa, daga gumaka, gwada mana abin da gumaka suka halitta, ko kuma wani babban waliyi a wajen gunki, da izinin gunki ya halicci wani abu, ku gwada mana. Innaha la khalqa laha, ba wani halitta tare da ita. Fa kaifa tu'badu? La khalqu lahu ko la khalqa laha, ba ta halitta. Fa kaifa tu'badunaha, ko to fa kaifa ta'budunaha, me yasa za ku rinka bauta mata alhalin ba ita ce ta halitta ba? Bal zalimuna ay al mushrikuna fi dalalin. Su mushrikai masu gwama Allah da wani a wajen ibadar su, sun yarda shi ya halicce su, sun yarda su bauta masa, amma wannan ma ba sai an bauta masa. To shine mushrikai masu shirka a Allah, ko masu shirka a Muhammadu Rasulullah madan nubuwa kenan, ko masu shirka a wilaya, su ce wannan da Allah a bauta Allah a bauta wannan, da Muhammadu da wani ma duk ɗaya ne. Masu yi wa annabi Muhammadu shirka, masu yi wa imamuna Ali alaihi salatu wasalam shirka, gwama wani su ce da shi da Ali duk ɗaya ne. To waɗannan irin su ne ake magana.
Bal zalimuna, ya ce fi dala abin nan, fi dalalin anil haqqi, sun kauce, sun shauka shalda, sun bar haƙƙi gaskiya, mubin, zahiri. Ah, to yanzu ma an tambaye su ba halicce su ba suka ce, an ce su gwada wata halitta da wani da suke bauta ba Allah ba yayi, ko kuma wani babban waliyin wanda suke bauta ba Allah ba yayi, sun rasa. To wannan ai ƙarshen bata kenan, tunda mutum bai da hujja ko. Shine ya ce zahirin bata wanda yake a fili ba a ɓoye ba. To Allah ka raba mana irin wannan batan, ko da ko cikin abin da ya shafi shari'a ne, tunda musulmi da mutum zai iya buga ƙirji ya ce wai Annabi Muhammad ba zai iya yi ma komai ba. Abin da Annabi ba zai iya ba, Allah zai yi? Allah ba zai ba, domin yana yi ne dan shi. To mutum sai ya buɗe baki ya ce wai da shi da Annabi ai duk ɗaya, yanda zai nema, yanda Annabi zai nema, shi ma haka zai tsaya ya nema. Wayya wayya wayya, duk shi ha, lalle wannan ya cika dan nema, dan nema ne ko? Ya ce Annabi zai nema haka zai nema, lalle dan nema ne wannan, a gani ko? To haka kuma balan haka mutum ya sako kuma ya ce da wani da Ali duk ɗaya ne, duk wanda ka bi duk ɗaya. An lura kaman a sahabi kan nuju bi ayyi minhu iqtadaitu ihtadaitu. To problem ɗinsu su kuma ba san su waye sahabban ba. Sahabban a nan da ake faɗi ba san su waye ba. Su wannan ashabul kisa ɗin su ne kaman taurari. Ba akwai mai five star ba? Me ake nufi da five star? Khamsatul aqmar, Muhammad Ali. To amma kuma ba sa ganiya. Ashabul kisa ɗin nan su ne zaɓen manzon Allah. Sai ƴaƴa tara na ɗaya daga cikin ashabul kisa su ake cewa in dai kana neman sahabi, to wannan su ne ake nufi da sahabbai na manzon Allah. To wanda bai wannan silkin kuma sai aka hamma a ce ma ya fi wayannan. To daɗa dai bata, akwai bata ta waje, akwai bata ta cikin gida. Bata ta cikin gida, mutum ya ɗauka shi da Annabi duk ɗaya ne, ko kuma da Ali da wani duk ɗaya ne, alhalin Allah bai daidaita ba. To Allah ta'ala ka tsare mu da bata cikin shari'a, alfarma Annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Za mu yada zango nan sai Allah ya kai mu abin da ya shafi satan sama. Mu suratul Luqman kenan, ma'abucin tarbiyya. A wasu tarihin ma an kawo cewa shi ba annabi ba ne Annabi Luqmanu asalinsa, amma ma'amalarsa da tarbiyyarsa ta sa ya kai wani geji, sai kawai aka zaɓe shi. Ba shi ma da aka ba shi zaɓi, Allah ya ce ko dai mai da kai ba annabi ne, ya ce in shi ya fi min alheri na yadda, in kuma wannan makamin zai iya samun girman kai tsakanina da Ubangiji na da halittun Allah, ba na buƙata annabta ba. Da wannan bawan Allah da tarbiyya yake a gani, shi sa aka zaɓe shi ya zama aya. To shi ne Annabi Luqman kenan. Kuma jiya an gaya mana ko suran nan in ka karanta da daddare, yawwa, mala'iku nawa Allah zai ma suna kula da kai, sun zama abin nan antivirus daga aljanu. To kaga duk wani mai matsala irin wannan ciwo ciwo ta musamman da ya mata, ya kamata a sanar da su dage duk dare in kin karanta har garin Allah ya waye, mala'iku 30 suna gadin ki sai garin Allah ya waye, in dai wani abu ne da ya shafi aljani bai isa ba. Sannan in garin Allah ya waye, bayan ka yi sallah asuba kuma ka karanta ta, za su kuma ci gaba da zama tare da kai har sai dare ya ƙara yi. To kaga in mutum ya dawwama akan karanta ta lailan wani hana, kaga ta ina za a yi masa kutse in dai irin wannan jefe-jefen ne. To lallai mu taimakawa kanmu, mu taimaki in ka yi ka sa har iyalinka ko yawwa, ka ce Allah ka ba mu kariya da ni da mazowani ko yawwa da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi. Amma dai wannan dai kaga dole sai mutum yayi, tunda kaman tuwo ne sai ka ci go, in baka ci ba to shikenan. Amma ita uwa fa in ta ci ɗanta da take shayarwa bai ci ba ko, to daɗa insha Allah wannan shine ƙarshe. Za mu sha abubuwa daga Annabi Luqman in mun rinka samun damar shiga mu ɗan leƙa waye Luqman ɗin nan. Ma salatu ala Muhammad wa ala Muhammad, sunna Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraja. To Allah ta'ala ya ba da